Labari ne da Idris ya ci Hafsat. Na ga yadda ana mutunci cici da cici cici da cici. Na rera Hafsat ashe. Ban san haka Hafsat take ba. Na ga yanda Idris ana ta cici Hafsat. Ni ƙarshe a lungu na sai ina kallon su. Na ce wayyo. Ina ta gani, ina ta ji, wayyo, sosa, ga wannan karɓa sosa, karɓa wannan, ka sosa wannan, ka sosa. Na ce to mene wannan kwanda yana tana ta ce karɓa wannan ka sosa. Na ce to ni ma bari in je mana in duba mene ake. Suna ce karɓa nawa sosa sosa. Ni ma in je in karɓa nawa rabiya ɗin mana. So that ni ma in tsotsa abun da suna tsotsa ɗin. Ah, sai na tsaya a lungu shiru. Na ce a'a, mene wannan suna yi ne a lungun nan kuma? Sai Idris yana cewa ai ba kowa, ba kowa. Sai Hafsat ta ce ni kawai ina jin tsoro, ina jin tsoro fa. Idris ya ce kina so mana, na ce miki ba kowa. Ha, ni kuma na ce ina nan a lungun nan ina ganin ku, ya za ku ce min ba kowa, ga ni nan a nan. Idris kuma ya ci gaba da gaya ma Hafsat akan cewa ai ba kowa, mu ne kawai. Sai Idris ya je yana ta tsotson nononta. Ya sha gefe nan, ya gama shan gefe nan, ya koma ɗayan gefe ɗin. Yana ta sha kawai, yana ta sha. Hafsat kuma tana ta jin daɗi, tana ta bashi kaya. Garin duk saboda surutun da Hafsat tana ta yi wai za a gan mu, maybe wani na nan kusa. Sai Idris ɗin ya jawo bakinta zuwa nashi ya fara lashe bakinta kawai. Jama'a! Sai na ji abu ya fita min surr, sai na ce kai, fitsari da na yi a jikina ne ko yaya? Da na ga yadda Idris ya ɗaga ƙafan Hafsat sama, ya ware ɗayan ƙafa ɗin, ya kawo sandan Idi. Sai na ga sandan Idi ya tashi, ya tsaya garam, na ce wayyo jama'a, mutane. Da sandan Idin shi da ya tsaya gim nan. Oh, Hafsat, na raina Hafsat fa. Da ya ware ƙafan Hafsat, ya soka mata. Hey! Oh, Allah sarki. Abubuwa na faruwa fa, mutane suna jin daɗi. Suna jin daɗi a ci nan. Kai, Idris ya ci Hafsat. Hafsat ta ce wai ai, wai zobinta ya faɗi. Sai Idris ɗin ya haska torch nashi da ya riƙe hannu, so that ya iya duba inda zobe ɗin ya faɗi. Sai na gan daga gwiwan Hafsat zuwa cinyanta. Sai na gan ruwa-ruwa. Na gan cinyanta ya wani iri. Sai na ga wannan na Hafsat, na ce kai, Hafsat da na raina ita na ashe ban san wai haka take ba. Sai ta yi, sun ta cin juna wurin. Ina ta ji, ah, yi hankali, yi hankali, yi hankali. Na ce ba na gani abun da suna yi nan da kyau, bari in sake koma gefen da Zan ga abubuwan da suna yi da kyau nan. Sai na koma wani gefen lungu. Na ce ina ta ganin yadda suna cin junansu, suna jin daɗin kayansu. Na ce kai, Idris na da kaya, kuma Hafsat na ta karɓa. Suna ta jin daɗin rayuwarsu kawai. Ni kuma na tsaya wurin ina ta kallon su. Abun mamaki. Kai. Sai ciye-ciye. Kai! Ku daɗi fa. To labarin da na ba ku nan. Idris da Hafsat sun riga sun aure, su mata da miji ne. Ba wai abun iskanci suna yi ba. Tunda sun riga sun yi aure, ai ya kamata su dinga jin daɗin rayuwarsu. Ba wai su zauna haka kawai ba. Ya kamata su dinga jin daɗin rayuwarsu. Kayan Idris ne, ai dole ya ji daɗi, ya biya kuɗi a kanta. So ba mai ce ai sun yi abu da bai kamata ba ne. Kayansa ne, ya riga ya biya kuɗi a kai, ya riga ya kawo ta zuwa gidan shi. Zai iya yin abun da zai yi da ita.